Da asfarai an karanta Ashifa, to kuma za mu duba kafin mu zo sunayen annabi cikin Ashifa din, za mu nan duba sharhi da kuma abubuwan da ke cikin wannan da ina fata gani. Amma zan kira ga yan uwa musamman a ya muke kiran kanmu ne, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mafi kankanta sunan da muke iya gaya kanmu. Wato nace mafi kankanta, ba wahala kafin kai masoyin annabi ne. Yawwa, wurin aikata soyayyar aikata shine yake zama tashin hankali. Daga cikin hanyoyin aikata soyayyar sayyidina Rasulullah aikata shine akwai girmama sunan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Girmama sunansa, yadda Allah ya girmama sunan manzon Allah, to kai ma ka girmama masa manzon Allah. Idan sammaitumul walada Muhammadan fa akrimuhu wa awsa'u lahu fil majlisi thumma la tuqabbihu lahu wajhan. In kun sa wa yaro sunan manzon Allah, ku girmama shi, ku yalwata mishi gurin mazauni, sannan kar ku zage shi. Wato Laraba suna wani zagi, qabbaha Allahu wajhaka, to shi yaron kakka zage shi, ta ce a kan ba ka ɗora fuska a gaban shi, saboda me? Babban suna ne shi. Ina daga cikin irin kiran da nake so ni musamman yan uwanmu masu harkar fina-finai, dan Allah dan annabi su daina sawa wanda suka san za a bashi muguwar karakta sunan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko babban sunan ko kuma duk wani suna da annabi ya shafa. Akwai sunaye da yawa na al'ada da sunaye da yawa wanda za a yi lakabi da shi a gane wannan mutum, ba lalle sai a ɗauki sunan manzon Allah. Wannan haɗari ne babba, a sa mutum sunan sayyidina Rasulullahi kuma a dinga faɗin wani a sashe wani abu mara kyau, ko kuma ga an kira sunan an zage shi a cikin wasan Hausa. Allah shi baya afuwa akan abin shafi manzon Allah. Da haka duk masu haka fim wannan kira da gare su, dan Allah dan annabi su kiyaye. Cikin minti kaɗan daga cikin abu za mu duba wannan suna shine ashharul asma'ihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ajalluha. Ya fi kowane suna girma kuma ya fi kowane suna fitowa fili, sannan fi kowane suna ɗaukaka, saboda yadda Allah ta'ala ya keɓance shi da wasu abubuwa. Daga cikin abin da Allah ya keɓance shi, annahu la yasihu islamul kafir hatta ya talaffazu bihi an yaqulu Muhammad rasulullah. Kafiri bai zama musulmi sai ya faɗi wannan suna da ta la ilaha illallah, ba fa musulmi ba ne sai ya faɗi sunan mai gida sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ciki dai wato suna ne mai harafai guda huɗu, annahu ala arba'ati ahrufin li yuwafiq ismillahi ta'ala. Allah ya sanya sunan ya zama harafi huɗu dan ya daidai da adadin harfan sunansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga ciki dai anna Allah ta'ala qaranahu ma ismihi kama taqaddama bayan dhalika fi kitabat ismihi al-arsh. An ce maka Allah ta'ala ya rubuta sunan manzan Allah kan harshen sa, ya rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To daga ciki dai Allah ta'ala ya ciro wannan suna daga cikin sunansa na Mahamudu, la ilaha illallah. Wato daga cikin sunansa na Mahamudu ya zamo sunan manzan Allah, kama qala Hassan ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu, kama yadda mawakin annabi Hassan yake faɗa ko wa dhamma ilahi ismin nabi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhan ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadl arsh Mahmud wa hadha wa hadha Sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Yace Ubangiji ya haɗa sunansa da sunan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk sanda mai kiran sallah ya kira ya ce ashhadu an la ilaha illallah, to fa sai ya ce wa ashhadu anna Yace sannan wa shaqqa lahu min ismihi li jallahu, ya ciro sunan annabi daga sunansa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fadl arshi Mahmud, shi ma abocin al'arshi shine Mahmud, wa haka mai babban suna. Sannan wannan sunan idan kai buɗe shi, idan ka mai da shi Idrisiya, wato kai taksirin wasu harfai, zai baka adadin 313, adadin mursalai. Za mu zo mu bayanin su dalla dalla, yanzu babu lokaci, amma sati mai zuwa Allah yadda daga wannan za mu fara. Allah ta'ala ya ba mu dacewa, kuma Allah ya sa saƙon ya ji inda ake buƙata. Lallai masu sa wa ɗansu suna annabi yana da kyau, suna mai tsarki, mafi daraja, mafi girma, mafi bayyana, mafi fitowa fili, mafi daɗi a harshe, kuma mafi girma a gurin Allah, sunan manzan Allah ne. Amma a girmama shi dan Allah dan manzan Allah. In ka sa ɗanka suna, ka girmama shi. Hatta Ubangiji bai taɓa kiran sunansa kai tsaye ba, bai taɓa ba. Guri huɗu Allah ya faɗi a Qur'ani ko wa Ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ma kana Muhammad aba ahad min rijalikum walakin rasulullah wa khatiman nabiyyin. Ko wa aminu bima ala Muhammad wa huwa al-haq. Ko sai Muhammadu Rasulullah wallazina ma huwa ashidda ala al-kuffar rahmatu bainahum. Duka sigar labari. Amma ya wane sai ka ji Allah ne ba wanda ya alce shi wane, a'a, sai dai ya ayyuhal mudaffir. Shi din ma sai hada da kalmar girmamawa, daha ya babban mutum, ya sin ya shugaba. Haka zaka ji Allah yana kiransa da suna ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai girma, ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo abin girmamawa. To mu kuma suwaye da haka yan uwa da Allah mu kiyaye a farma sunan annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi miqdar azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.